Wanda ba su yi aure ba tun yanzu su fara sani. Aure ba ana yin sa don tsurar gangar jikin mace ba ne, ko don kyawun fuskan namiji, ko don matsayin gidan da yarinya ta fito ko gidan da namiji ya fito misali. Aure ana yin sa ne don a gina iyali. Don haka matar da kake fatar ta zamo ita ce uwar 'ya'yanka, mai tarbiyyarsu, kai kafin nan ma kai ma ta tarbiyyarka. Mace fa ta gari yadda take tarbiyyar ƙananan 'ya'yanta, wala haka take tarbiyyar mijinta. To ita za ka auro. Amma ka ce kai kyawun fuska kake nema, ƙirar jiki kake nema, ka san wani saurayi ma in yana mafarki irin matar da yake so, to sai ya gama, in ka iya sai ka bashi amsa, ka ce na san inda ake samun ta. Ina son mai tsayi, amma ba wanda ya faifaye ba, ba gajeriya ba, matsakaiciya, mai duba-duba, mai gaba, mai baya, mai manyan idanu, mai dogon gashi, mai kaza. In ya gama sai ka ce masa na san inda ake samun ta. Ina ake samun ta? Sai ka ce mai aljanna. Kai aiki aljanna kawai, ka je aljanna, can za ka same ta. Ko ba gaskiya ba? Wallahi wani in ya sifaita maka irin matar da yake so, sai ka ga to in an same ta kai bashi za ka yi? Kai ba ka so? Gwamnan garin kuma yana so irin ta. Kuma shi da za ka tambaye shi, to kai kuma bil muqabil me kake da shi? Yana son iri kaza iri, to kai kuma wani iri ne kai wanda in an same ta za ta amince maka? Akwai abin da nake ta faɗa ma mata masu yawan neman taurari, wanda kuke ce ma celebrities, ko ba haka ba? Wani actor na fim ko na ƙwallo ko na ilimi na karatu a Sunna TV, hadda yana ɗan shani 'yan matasa matasan nan, sai ga mata suna ta damu mu, don Allah haɗa ni da wani. To abin da nake ce mata galibi, to shi wane yana da ilimin addini, saurayi ne, matashi ne, kyakkyawa, ko ba ka in zazzano, to ke kuma menene kike da shi wanda za a nuna masa kina da shi wanda zai so? Dole sai ka ta fara riƙe, ai ni na aza don Allah yake aure. To shikenan, na san wani dattijo ɗan shekara 72 kuma yana son aure kuma na Allah ne, ya bari ya haɗa ki ne, ba za ta yarda ba.